Kuna fitowa daga masallaci haram, za ta tashi tana goge ido, tana riyalai ni, riyalai ni, wai riyal bibbiyu, riyal bibbiyu. Ba ta sallah take ba. Sai 'ya'ya suke haihuwa ba mazaji, su yi ciki su haifi yaro ba ta hanyar aure ba, kuma yaran su za a rinka ajiyewa akan titi ana bara da su saboda lalacewa. Zina ta zama ruwan dare da duniya. Duk zina da ake a kuma sunan ba ta kai wacce ake yi a wurin ba. Wasu za su ɗauki yarinya daga nan a tafi da ita Makka da sunan za ta yi aikin neman kuɗi, a je a aje ta, bangalai suna zina da ita suna biya. Wacce ta kaitan ita ke karɓan kuɗi. Iyayenta na nan suna ta yin addu'a da fatan alherin yarsu tana Makka, ba san me ake a Makkan ba. Sun je kusa da ɗakin Allah, wuri mai tsarki, suna ɓanna, suna saɓon Allah. Gwamnatin Saudiya ta rasa ya za ta yi da su. Wasu su yi sata, wasu aikin su yi wa alhazai sata. Kana ɗawafi, wani da reza yana ƙoƙarin ya yanke maka aljihu. Ba zan manta ba, muna ɗawafi, wani ya zo zai yanke wallet ɗin wata mata, ashe ya yanko ba daidai bai farke mata ciki, jini ya rinka zuba a wurin, ta mutu. Aka kama shi, sai da aka zo ma'aikata da ƙyar ana goge jini kan tayil kusa da ɗakin Ka'aba, a jikin ɗakin Ka'aba aka kama shi. Dama sun kai kisan kai, hukuncin ka kisa ne kai ma. Kuma daga ƙasashenmu nan na Afirka ake zuwa. Malaman sunna suka ce wannan bai yiwuwa, dole a zagaya a bi wa'annan bayin Allah, a musu wa'azi, a karantar da su, a ilmantar da su addini. Ga su Sautul Hikima, da su muka yi ta wannan zagaye. Maluman sunna su ne wannan ya dame su. Yanzu alhamdulillah, hatta gwamnatin Saudiya, wannan aikin hajjin da ta yi aka yi, sai da ta kawo shahada, certificates, ta raba wa maluman sunna ta hanyar cibiyoyinta na da'awa na al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Aka rinka raba wa maluman sunna da suka yi wannan aikin da'awa, suna da recommended ɗin su cewa waɗannan masu wa'azi ne, ko ina a duniya su je su isar da saƙon Allah. To shi malamin bidiya a can ma tsubbu yake yi, a can ma me yake yi? Tsubbu yake yi, ya ta ba mutane fatawar ƙarya. Akwai wanda za su sa ɗawafi ya kewa ɗakin Ka'aba sau 80.
Watan idan ya zamana mutum bai da wata sana'a sai ƙarya da sharri, illa ya ƙirƙiri ƙazafi da labarin ƙarya don kankin kansa, abin da ba a yi ba ya rataya ma al'umma, kawai saboda ya samu ɗaukaka sai ya burge waɗanda yake son ya burge, ya daraja a wurinsu, bai damu ba ko da zai ɗauki alhakin mutane. To irin wannan yana da wuyar dainawa a wurinsa. Shine Bahaushe yake cewa barin hali sai mutuwa, saboda abin da ya saba kenan, kuma wannan fahimtar ita kaɗai ce a cikin kansa, wacce yake tunanin in ya bari to me zai dinga yi don ya burge al'umma? Shi kuma in ya daina burge su zai daina, wato zai daina ranjin gaba ɗaya, za a daina jinsa. To wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin mutanen da suka asasa cin mutunci, ya ƙirƙira ƙazafi da ƙarya da sharri, ya ƙyanƙyasa wasu gurɓatattu waɗanda yanzu suke tashan cin mutuncin bayan Allah da cin zarafinsu, wanda iya haƙƙin al'umma kawai waliyai bayan Allah salihai da malamai da sauran bayan Allah waɗanda Allah yake son su, kai baka san yana son su ba, na kusa da Ubangiji ne, ya nasabta musu ƙarya da sharri, ya ƙirƙira musu ƙazafi. Shi kaɗai wannan nauyin aka bar shi da shi bai isa ya ƙwaci kansa a gaban Ubangiji ba. Wallahi al'azim, wannan kaɗai ya isa ya kai shi wuta. Irin adadin irin sharrin da ya yi a duniya a faɗin rayuwarsa bai da adadi, wanda shine cinsa, shine shansa, shine suturarsa, kuma da shi yake hawa mumbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai dan rashin kunya waɗannan mutanen su ne ake kiransu da magadan annabawa. Su ne in ka zo kai magana a kansu za a ce ka zagi malamai magadan annabawa, ka yi wa al'ummar Afirka baki ɗaya, ka yi condemning ɗinsu mazauna Saudiya, kai musu shari. Yanzu in sun fito suka mai da martani, suka tsitsine maka, suka ƙaryata ka, suka zage ka, sai a ce sun ci mutuncin malamai. Shi kuma malami watan yana da raɗin da zai ci mutuncin kowa, ya ma kowa ƙazafi, ya shaida abin da bai gani ba, bai da tabbaci, wanda ko kashe shi za a yi bai sai kawo matar da aka yanke wa aljihu, aka zo yi mata yankan wallet, aka yanki cikinta ta mutu ba. Ko kashe shi za a yi bai isa ya nuna mazinatan da suke zina dan su haifi 'ya'ya su mai da su mabarata ba. Ko kashe shi za a yi bai isa ya nuna 'ya'yan shegun da ya ce ga sanan babu adadi a ƙasar Maka ba. Ko kashe shi za a yi bai isa ya nuna matan da ya ce ba sa sallah, ba su damu da ibada, kuɗi kawai suke nema ba. Amma jama'a, kafin in yi nisa, bari sa muku ɗan takaitaccen martani da mutanen mazauna Saudiya suka yi daga wasu dattawa maza zuwa mata waɗanda yawa wannan sharrin.
Kabiru Gombe, mun gode, mun gode, mun ji Zagin da ka mana da wulakanci, amma kai ai baka san tarihin Hausawa a Saudiya. Da kamata yi ka san tarihin Hausawa a Saudiya kana sai ka zage su. Mu da kake gani a nan kana zage mu, kana cewa muna zuwa muna bara muna tura ɗaya mu, to ba mu bane. Irin mutane ne da kuke yaudara, kuna musu fiza, ai ku ne kuke kawo mutane, ƙungiyar ku ce. Kuna wa mata aiki ana kawo su nan fiza suna guduwa, to irin su ne suke zuwa suna nan barace baracen.
Kabiru Gombe, kai malami ne amma baka da aiki sai sabon Allah. Wannan magana da kake ƙarya ce, kai ma 'yan maka kazahi, kuma lahira sai Allah ya kama ka. Tun ba aihe ka ba muke cikin maka, ba mu taɓa jin wannan aikin ba. Tun ba aihe ka ba muke cikin maka, amma ba mu taɓa jin wannan aikin ba. Kai ma 'yan maka kazahi, kuma Allah sai ya saka musu gare ka. Kai malami ne ko musiba ne kai a duniya? Ka ce nan maka ba abin da ake yi sai zina, ka ce a farika ba abin da suke sayan kan aljihu, can kuma inda kake ba a yi, can ku duk waliye ne. Ka fake da mimbarin annabi kana sabon Allah. Kai Kabiru Gombe, ka ji tsoron Allah. Lahira sai Allah ya saba ka akan wannan magana da kai yan Makka. Ana dawahi, wani ya hidda reza ya yanke ciki saboda yana barawo, mutum ya mutu a gurin. Ƙarya kake wallahi, wallahi ƙarya kake yi. Billahi la ilaha illa huwa, Kabiru Gombe, ƙarya kake, ba a yi wannan aikin ba.
Yawwa, ɗan Farraƙu sunansa, ɗan Farraƙu mai farraƙa kan mutane. Yawwa, sunansa ɗan Farraƙu, wani Kabiru ɗan Farraƙu kawai mu sa masa suna. In ji mummunan mazauna Saudiya, matsiyaci. Yiwa sai an kama shi, in Allah ya yarda sai an kama shi yana luɗu ma, in Allah ya yarda. Ba dai ƙazafi ba, sai an kama shi yana luɗu kan ya mutu. Yawwa. Tunda uwarsa tana zina har ta mutu, to dole ya ce wa uwar kowa ma mazinaciya ce. Kuma ya sha zagi, ya sha zagi na kuma mu ci kwal ubansa. Iwa. Ai abu in ba aikin ka bane baka isa kasancewa aikin a ina ya gani bungale suna ɗaukan 'ya'yan mutane. Ai aikinsa ne, tare yake da bungalen ya sa ya sani. Iwa, aikinsa ne shi ya sa ya sani. Yawwa, har cikin gidan ubansa ma ni zan iya shiga in je in same shi. Tunda shi ya ce tsiya ce a kwance a jikinsa, to zai ganta. Kuma wannan ƙazafin da yawa mutane, wallahi ba zai mutu ba sai an kama shi ya yi kwartancin Allah ya yarda.
Da kun ji su mazinata da mabarata da masu satan na garin Makka sun gagari gwamnatin Saudiya, ta rasa yadda za ta yi da su, amma sai da zuwan malaman sunna, wato su kenan, suka yi musu wa'azi sannan suka shiryu, har ta ɗauki nambar certificate ta ba su nambar girma na cewa ko ina duniya suna iya shiga su yi da'awa. Kun ga nan sun tsarkake kansu amma sun ɓata wasu. Dan Allah, a matsayin mutum wanda yake malami, ya ce magajin annabi ne shi, ya hau mumbarin addinin musulunci a madadin isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙirƙira wa bayan Allah wannan sharrin, wani irin saƙo yake son ya isar? Shin mu ma mu koyi sharrin irin abin da yake, mu dinga ƙirƙiro labari muna zuwa mai wa bayan Allah ƙazafi na abin da ko a gaban Ubangiji aka tsare mu ba mu da shaidar da za mu gabatar ta wanke mu duka? Kuma waɗannan idan sun yi suna su sunna ne, amma idan mu mun fito mun warware ko muka kare kanmu, mu sai a ce mun yi ɓatanci ga malaman sunna, mun taɓa malaman musulunci. Watan shi malamin musulunci yana iya cin mutuncin kowa, ya ma kowa shari, amma babu wanda yake da damar da zai iya fitowa shi kuma ya wanke kansa ko ya ce ƙarya yake in yayi ƙarya. To bai isa ba, ƙarya yake in yayi ƙarya za a ce yayi ƙarya, mutuncinsa ya zuba, kuma da za su nemi hakkinsu za a nemi musu hakkinsu. Saboda haka wata shari'a sai a gaban Ubangiji. Idan da rabon ya shiri, in mai rabon shiriwa ne shi, Allah ya shirye shi ya daina. In ba mai rabon shiriwa bane, Allah ya mana tsari da shi, ya nuna masa mummunan makomarsa tun daga nan duniya har kiyama.